Allah ya kai masa lada cikin kabarin shi. Kuskure da ɗan adam yake iya kowa, muna roƙon Allah ya yafe masa, ya yafe mana. Allah ya taimaki sauran jagororinmu da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa da sauran shugabanni, Allah ya kuce musu gaba. Ina amfani da wannan dama in gabatar da kalmar ta'aziyya, inda zuwa na nake samun labarin rasuwan ɗaya daga cikin ‘ya'ya na sarkin dillalai, wanda za a ga nan makwabtanmu ana wannan zaman makoki, yarinya kamar mai shekara 7 haka da Allah ya karɓi rayuwarta. Muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya sa mai ceto ce, Allah ya haɗa ta da mahaifanta guda biyu da kakanni da mu duka a gidan aljanna ta Firdausi da rahamar Allah. Su kuma muna roƙonka Allah ka ba su haƙurin juriya, saboda idan mutum ɗansa ƙarami, ma'ana wanda bai zan baligi ba, ya rasu, sai Allah ya turo mala'iku, ba wai dan bai sani ba, ce me ya faɗa da na karɓi rayuwan ɗansa? Ma'ana hadisi ya ce ɗa ne, amma ana nufin hadda ya kenan. Ce qabattum samarata fu'adi, ma'ana kun karɓi daɗin zuciyar mutum. Ka san ɗa lokacin da yake ƙarami shi shiga rai ne da shi. Ƙaramin nan yana bin ka, kawo mun kaza, waye kaza, ya yi wasa da kai, zai iya dukan kama ko ya ce ya maka gwaliyo, o na cinye abinci ban bashi ba. Irin wannan yaro yana da kama zuciya. A dadan wannan level din ne Allah ya yi wa Annabi Ibrahim jarrabawa da ɗa. Balamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma za tara. Kaga dadan wannan lokacin yana da wahalan sha'ani, idan mutum ya rasa ɗa sai ya shiga tashin hankali. Sai Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim ya gaya imaninsa. Ɗan ya samu, in ya zo zai fita sai ɗan ya riƙe hannunsa suna ta tafiya ko ina, sai ya mun kaza, ina son kaza, baba me wancan? Duk abin da yaro ya gani ba sai ya tambaya ba. A siyo musu kaza, ba ka da mota, in ya tayi ce yana so ka da masa da jirgi, kuma ma ya ga a caɓa ka tafi. Sai da ya kai wannan sai Allah ya ce ka yanka shi. Sai ɗan ma kuma ɗan ƙarami fa sai ce ya aba tif'al ma Umar, baba ka yi, Allah ne baka ni kuma shi ya ce yana so, satajiduni insha Allahu minas sabiri. Wannan yasa ya'ya ƙanana suna da shiga, har jikoki sukan shiga rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuɗu ba yake yi, amma ga yara suka zo a guje ya ɗauke su, da ya gama yake sadaqallahu azim innama amwalukum wa auladukum fitna. Kuma saboda muhimmancin ƙananan yara ɗin, manzon Allah sallah yake ma yarinya ta shigo masallaci a guje sai ya ɗauke ta, in yi ruku'u sai ya ajiye ta, in ya ɗago daga ruku'u sai ya ɗaga ta, in ya sujjada ya sauke ta, in ya ɗago ya ɗaga ta har ya gama sallar. Ana kaga yana nuna yara ƙanana suna shiga abun nan. Idan mutum ɗan sai rasu ko yarsa, sai mun Allah ya tambaye mala'iku, kun karɓi daɗin zuciyar bawana, ma za ƙala abdi, me ya faɗa? Ce hamidaka wastarja'a, ya ce alhamdulillahi ala kulli hali, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana bai ta ihu dan wane bai rasu ba sai ɗana, ni mai ne wa Allah na shiga uku, shikenan daman yar ɗaya ka bani ko ɗan ɗaya ka bani, ba a ta wannan maganganu ba. Ma'ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillahi ala kulli hali. Haka ya faɗa, e Ibnu li abdi baitan fil janna. To maza ku je ku kama gini da zinariya na kumfa ya kunu a gidan aljanna. In an gama gina gidan a rubuta sunansa a yi stamp, wasammuhu baital hamdi, sai ku rubuta wannan gidan shi gidan godiya, sauran abin da kuma zai samu na aljanna daban, amma wannan gidan saboda an karɓi ɗansa ƙarami ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da muna roƙon Allah, Allah ya ba shi lada, Allah ya ba wa mahaifiyar lada, da mu da su duka Allah ya ba mu ikon jurewa. Muna nan a cikin wannan littafi na Tahdhibu Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir, shafi 175, daidai kan babi Kuma hadisi na 291, ma'ana a cikin kitabu saumi kenan. Malam ya ce at-targhibu fi saumi mutlaqan wa fadli du'a'i sa'im, ma'ana kwadaitarwa akan yin azumi sake, ma'ana azumin nan na farilla ne, azumin nan na nafila ne, azumin nan sittu Shawwal ne, ma'ana azumin nan Litinin ne da Alhamis, azumin nan kwana uku ne, azumin nan na Tasu'a ne, na Ashura ne, yawmu Arafa ne, yau ayi ne, gobe a sha ne, ma'ana dai duk azumi. Ma'ana shine at-targhibu fi sawmi mutlaqan, azumi gaba ɗaya akwai kwadaitarwa mutum yana yin azumi, da kuma falalan addu'an mai azumi, ko yayi wa kansa ko ya maka addu'a tana da falala na mai azumi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala Allahu azza wa jalla kullu amali ibn adama la illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bi was-siyamu junnatun fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wa la yaskhab fa in sabahu ahadun aw qatala falyaqul inni sa'im inni sa'im والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. Wannan hadisi Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda ya kawo shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce qala Allahu azza wa jalla, ma'ana shine ake ce ma hadisul qudusi, ake ce ma hadisul ilahi, ake ce ma hadisul rabbani. Ma'ana in ka ji a hadisi an ce Allah ya ce, ma'ana shi wani hadisi ne mai wata irin martaba, ba hadisun nabawi ba ne, ba kuma ayatun ƙur'aniya ba ne, ma'ana ba ƙur'ani ba ne, ba kuma hadisi ne na manzon Allah kai tsaye ba. Ma'ana shi sa ake ce ma hadisun rabbani ko hadisul qudusi. Ita magana ce kai tsaye daga Allah, amma ba kaman ƙur'ani ba. Kun gane? Yanzu wani abun ai za a tambayi manzon Allah ne, an tambaye shi kaza ba sai ba da amsa ba, ba maganar manzon Allah ba ne. Amma yanzu wannan in kaga Allah ne ga manzon Allah faɗi haka, amma ba ta siyakin Qur'ani ba. Shi Qur'ani in nace Bismillahir rahmanir rahim lada 100 da nawa da 90, amma hadisul qudsi in ka karanta bakin kawai bai sa ka samu lada, sai ka yi aiki da abun da ke ciki. Amma shi kuma Qur'ani bi mujarradil qira'a, mutum kawai in ya karanta za a bashi wannan lada, sai dai yayi zunubin da zai kwashe ladan can shi ya jinyo. Amma dai shi Qur'ani ka gane fasara ba gane ba, in dai ka karanta shi daidai ka samu ladan shi. Bi kulli harfin ajar, kowane harafi guda akwai lada. To shi ma hadisul qudusin ana samun ingantattu, ana samun inda ba ingantattu ba. Mun gane ko? Domin duk masu bata hadisai sun shigar da abubuwa da yawa, amma malamai suna ta ƙoƙari wajen tacewa, ana faɗin abin da yake daidai. Daman daga 'yan son duniya sai 'yan zuwa wajen masu mulki sai 'yan waye-waye, su ne suke ƙoƙarin ɓata hadisai. Wani ya je wajen mai mulki, ya je ya samu Khalifa Harun yana ta wasa da barruka, ce haddasa ni fulan ibn fulan ibn fulan ibn fulan, manzon Allah ya ce babu wasa sai wasa da iyali, sai wasan iyo, sai wasan sukuwa, sai wasan da barruka. Ba kaga yanzu ya ga sarki na wasa da barruka zai samu kuɗi ba kenan. Kaga wancan hadisi abu uku din duk yana nan. To sarkin Allah ya taimake shi mai imani ne, yace wallahi laqad alimta annani a'lamu annaka kadhab, na san kai ka san na gane kai makaryaci ne, kai haka dan kusanci zuwa gare ni ne. Yawa wasu kuma za su kirkiro dan su bata malamai kawai. Wani da ya ga Imamu Shafi'i ya zo yana ta karantarwa, ya rasa inda zai shi ba a sauraronsa, sai haddasani fulan ibn fulan qala rasulullah yakhruju rajulun min ummati yuqalu lahu shafi'iyyun wa huwa shaytanu ummati. Kaga shi kuma hasada ne. Wani kuma ya kirkiro hadisai kaza kaza, falalan alqur'ani kala falala kaza kaza, me yasa kai haka? Yace ra'aytu an-nasa qad tawajjahu ila fiqh Abi Hanifa wa sirati ibn Ishaqa. Na ga mutane sun koma fiqhun Abu Hanifa, sai ina so in janyo hankalinsu. Kaga shi ma ya faɗi.
Wani ma shi kuma ya shiga masallaci ya tara mutane, haddasani Yahya ibn Ma'in wa fulan wa fulan wa waye waye wa Ahmad bin Hanbal. Wani tashi ce masa, ya gama abin da zai ce masa, malam ni ne Yahya ibn Ma'in din, wannan kuma shine wani. Yace malam an gaya muku ku kaɗai ne masu suna irin Yahya ibn Ma'in da waye waye? Ai ba ku kaɗai ba ne. Ba shi kenan ba. To haka suke. To sai su dinga ɗauko abubuwa. Wani ma ya tura yaronsa makaranta, malamin ya daka yaro ɗan ƙarami, ya ce haddasa ni fulan ibn fulan an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala muallimu subyanukum shirarukum. Ya ce malamin islamiyya dama su ne in iskanku masu karantar da yaranku kanana. Kaga sai ya kirkiro hadisi saboda me? An daki ɗansa. Wani kuma ya fara sai da kwayan gwari, ya ga baya ciniki, shi ma wakala haddasani fulan ibn fulan an fulan an fulan an fulan qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam albazanjanu dawa'un min kulli da'in. Yace manzon Allah ya ce gautan ɗaci tana maganin komai. Ka gani fa? Kaga duk wannan iskanci ne kawai. To in wannan kirkirkiren ne, makaniki ma ba sai kirkiro ba, mai faci ba sai kirkiro ba, wata ɗan tsadan fetur shi ma ba sai kirkiro nasa ba, in dai wannan ne. To shi sa malamai kuma su kuma suna nan suka dinga kawo dokoki, ba za ka karɓi hadisin ka ba sai ka cika sharaɗi kaza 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 kaza, kafin ka cika sharaɗin za ka sha wuya. Sai Ibn al-Qayyim kuma ya ce na hutasar da kuma akwai wata hanya ma mai ƙara mai sauƙi. Yace shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zaran mutum ya faɗi abu kaji ya ci karo da kanka, ya ce da wuya in hadisi ne. Gane ko akwai abin nan aka faɗa sai ka ji ya daki kanka haka, ko baka da karatu, ko wani ne ya shiryo ta kawai. Yanzu kai daga jin gautan ɗaci tana maganin komai ka za ka yadda ne? Ko baka yi karatu ba ka san wannan fihi masail. Kamar yanzu ne fa wani ya zo cika manzon Allah ya ce maka karago yana maganin komai. Ai na yi ga karago. Kaka do'in nan dirkaniya ne. To haka suke mutanen Iraki su ai shugabanni. Isa malamai suka ce idan hadisi ya je Iraki zira'i ɗaya, suka ce idan aka baka hadisi daga Iraki hadisi 100, to ka jefar da 99, ɗayan kuma ka kama kokonto. Saboda da rigima ta shiga sai suka dinga kirkiro hadisai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Suka dinga yi, aka dinga hawa mambari ana bala'i. Wannan kullum in ya hawa mambari ya gama kuduban juma'a, a ƙarshen kuduba sharaɗi sai ya tsine wa Ali ibn Abi Talib. So kuma yan can ka'ida in ka gama kuduba sai ka tsine Muawiya. Ba Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib haka, wancan ko Muawiya. Aka ta rigima. Wasu kuma suka zo suka tire a tsakiya, su kawo hadisi su manna wannan, su ɗebo hadisi a manna a can, a ɗebo a can, a ɗebo a can. Sai ya zama lokacin ana rigima ma batun ta ci hadisi ake ba, aka ta artabu. Har Allah ya taimake mu daga baya, madadin tsine wannan da aka samu Umar bin Abdulaziz, aka zo aka yi duk abin da za a yi, sai ya ce to madadin duk wanda ya tashi tsine wani a ƙarshe in ka gama kuɗu ba sai ka ce, sai ka karanta inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Shi yasa in kuna duba malamin adab suna baitoci wallaita falam tashtum aliyan, suna maganan wannan shi da ya zo yi kalifanci ya hana zagin wancan, ya hana zagin wancan. Ma'ana dai ana nuna mana waɗanda suke ƙoƙarin su ɓata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma duk da haka ba su iya samun dama. To wannan dai dalilin yin hadisul qudusi ne yasa na faɗi wannan magana. Kullu amal ibn adama la, dukkan aikin da zaka yi naka ne, kai sallah naka, zakka naka, aikin haji naka, sadaka naka, illa sauma sai azumi. Fa innahu li, Allah ya ce wannan nawa ne, kaji fa. Wa ana ajizi bihi, ni zan saka da shi. In kai azumi an ci ladan ka nawa? Ka taɓa jin ladan yawan mai azumi ne? Balle ma azumi a lokacin zafin rana. Wasiyamu junnatun, azumi garkuwa ne. Fa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ɗayan ku yana azumi, nafila ne farilla ne, fala yarfuth, kada ya kusanci matarsa. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji.
Wasu suka ce kare ya maganganu tsakaninsa da matarsa wanda zai iya bata mar azumi. Wala yaskab, kada ya ta hayaniya, ya ta ihu, ya ta shirme, ya ta hargowa a cikin gari. Mai azumi nitsatse ne. Fa in sabahu ahadun, idan wani dan narkamar zagi, kawai ne kama zaginka, ya kama cin mutuncinka, karama a'a. Au qatalahu, ko ya nemi yin fada shi, ya gaura ma mari, ya kawo ma naushi, ya ce ka fito man ku gwabza. Falyakul inni sa'im, inni sa'im. Sai ka ce a'a, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. Mai azumi baya fada, mai azumi baya zagi. Kai da baka azumi ka je kai fada kai kadai, ko ka je kai zagi kai kadai, amma ni dubban yin wannan. An gane jama'a? Jama'a, inda duk wanda ya tahi zai fada kace ni bana yi, duk wanda ya zage ka kace je ya kare ta, ba shikenan ba? Wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu ke hannunsa, shine wa? Shine Allah. La khulufu fami sa'im, warin da bakin mai azumi yake, saboda shi idan baki ya zauna gum ko baya cin wani abu, rashin cin wani abu zai sa bakin ya rasa wasu abubuwa, to za ga warin bakin mutum yana canzawa. Lokacin da ishirwa take yawa, yunwa take yawa, to warin bakin mutum sai yana canzawa. An gane ko? To wannan ba wanda yake son ji, shi ma mai azumi wani lokacin damunsa yake. To atyabu inda Allah min rihil misk, a wurin Allah ya fi kanshin turaren miski irin na aljanna kanshi a wurin Allah. Amma kaga muna ganin shi ba kawai ba ne. Har wasu malamai in kuna duba abin da suka rubuta, suka ce wancan wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqat rabbih 40 layla. Da aka ce Annabi Musa ya je azumi na kwana 30, da ya ga zai je wajen Allah ya yi asuwaki, ya gyara bakinsa, ma'ana baya so a ji wani alama abin tun da yana ganawa da Allah. Sai Allah ya ce masa, waye ce yayi wannan? To koma sai ka ƙara 10. Shine aka ce ya ƙara 10, fatamma miqatu rabbih 40 laila, sai koma kwana 40. An gane ko? Kenan amma duk da haka idan ishirwa ya matsa mutum, ba an ce fa mutum kuma ya bar bakinsa. Ai ko kayi asuwaki, in dai azumi ya kai azumi, sai an ji wannan. Ko kayi asuwaki, domin shi kuma asuwaki yana yaddar da Allah, yana ƙara kaifin ido, yana ƙara kaifin haƙori, kuma tsafta ne, ba zai zama mutum ana kyamansa ba. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya tashi daga bacci asuwaki ke farawa. In ya shigo gida aka ce me yake fara, suka ce kana yashusu fahu bisiwaki, yana dirje bakinsa da asuwaki. Wakalat fa ka'annahu yatahawwa, har kan harci in ce yana goga ce zaka ji kamar zai amai. Haka ake asuwaki. Ana asuwaki hada harce ne. Eh, mutane sun ɗauka ko asuwaki haƙori, hada harce ake asuwaki ai. Duk da ci ai da yawa wani dattin yana kan harce ne. An gane ko? Baka ga shi sa mafi rinjaye bakin ƙananan yara baya yi ba. Sai dai karnin nono ko menene, ma bakin ƙananan yara ba shi da abun nan. A gane ko? Saboda su bakin su bai tauna kuka da yakuwa da yawa ba. Amma ka ga mutum malam ya ƙi asuwaki, an yi an yi da shi, a buga a buga da shi. Haɓa jama'a malam, mun sai a hankali fa, a kiyaya fa. Lissa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki biyu, yafrahu kuma da zai yi su. Idza aftara fariha bi fitri, in ya sha ruwa, mana in ka kai azumi ka ce alhamdulillah mun kai ɗaya. A wata riwayar kenan. Wata riwayar aka ce idza aftara, ran da aka ce yau sallah, mana an gama azumin duka kenan. Ana cewa gobe sallah, jama'a waye baya farin ciki? Ba a sayo kaji, ba a yin li'o shashan, ba a shirya kayan sallah, ba a wanka da asusu ba a hana yara bacci su kasa bacci, ba a tafiya idi, ba a dawa ana cewa idukum mubarakun taqabbalallahu minna wa minkum, ba a zuwa a kwashi rangengem, ai duk wani ba a yi, ba ana yi ba, ba farin ciki ba. To kaga a wannan farin ciki ne. To mai azumi ran da ya sha ruwa sai ai farin ciki. Sannan wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmi, in ya hadu da Allah zai yi farin cikin da yayi azumi.
Allah ka haɗa mu da kai muna masu farin ciki. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito, hadisi na 1904 a lafazinsa. Muslim ya ruwaito shi hadisi na 1000 wannan 1151 lafazin Muslim, kuma 1000 hadisi na 163. Wa an Sahal bin Sa'id radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga Annabi, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ya ce: inna fil jannati baban, lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa. Ma'ana aljanna tana da ƙofofi kamar yadda wuta take da ƙofofi. Laha sab'ata abwab, li kulli babin minhum juz'un maqsum. Laha sab'atu abwabin, li kulli babin minhum juz'un maqsum. Ma'ana ita tana da ƙofofi guda bakwai, wuta kenan. Duk da wasu na cewa takwas, kamar yadda aljanna ita ma tana da ƙofofi guda takwas. Kenan wani za a kira shi wannan ƙofar, ko akwai ba ƙofa ta a alkazimin algaiza, wanda an bata musu ne suke danna fishi, da suna da ƙofa. Akwai ƙofa ta masu kaza, akwai ƙofa ta kaza, akwai ƙofa ta kaza. Har Abubakar ya ce akwai wanda za a kira shi ta kowace ƙofa, ya ce anta minhum. Manzo Allah ce kai kana ciki. Shi kowace ƙofa Abubakar sai an yi wawansa, zo ka shiga ta nan, zo ka shiga ta nan, zo ka shiga ta nan, zo ka shiga ta nan. Wani kuma ta bayan gida ma ko ya shiga za a wurgo shi ana shiga. Nan ba falala ya samu ba jama'a. To haka wuta, haka ƙofofi suke, wannan ƙofar, wannan ƙofar, wannan ƙofar, wata ƙofar ta fi wata masifa. To cikin ƙofofin akwai ƙofa yuqalu lahu ar-Rayyan, sunan ƙofar Rayyan, watan shi minar rayyi ne. Ar-rayyu shine diddul atash, kishiyan ishirwa. Ba sun ta yin ishirwa a duniya ba, to ita sai aka mata sunan ƙofar da sunan ma'ana ƙoshi na baka sha'awan komi na sha. Yanzu mutum zai iya ƙoshi da ruwa kam, amma za a iya kawo masa ɗan ti kuma sai ya sha. Ti ba ti asalinsa ba ruwa ba ne, amma saboda ya ɗan canza kala sai ya sha. Aka ɗan wani mai ɗan zaƙi, wani ɗan zoɓo ma da ya ɗan ji citta da yawa, sai ce wannan ma zai ɗan taɓa shi, ko ba haka ba? In ya ji waye-waye ma sai ɗan taɓa wannan ma. To shi a gidan aljanna ana sha ne, idan mutum ya sha Alkausara to ishirwa kan ta ƙare, sai dai sha don jin daɗi kawai. Gani? To don haka za su shiga Rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyama, masu azumi ne za su shiga. To wani zai ce shi baya ba kana Ramadan ba, insha Allah kana ciki. Dukkan mu nan da yardar Allah ka za mu je tsundum ya mu shiga, mu je ko mu ga Allah. Ce za a taru, manzo Allah ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar. Za ku ga Allah kamar yadda kuke ganin farin wata, la tudammuna fi ru'yatihi, ba kwa cewa wani ka tare mu, wani ka tare mu. Yanzu da Allah wata daren 14 wani zai zo in muka fita masallaci na cewa wani da Allah ka tare mu ban ga wata ba. Wallahi haka manzon Allah ya ce za a ga Allah, ba mai cewa wani ka tare mu. To kai ha? Ka fito daga gidan aljanna, ka yi wata kwana, kana daga kai sai ka ga Abubakar radiyallahu anhu, ce anta Siddiq, ce kala ana siddiqu. Ha? Ji an dafa ka faɗanka, ka ji wata irin sallama da ka taɓa jin cewa in kawai fa idza huwa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Kai ne muke karanta Muhammadu Rasulullah, kai ne Allah ya ko, kai ne muka imani da kai, kai ne muka, ni ne gashi na. Wani ya ce uwa uba, ko ba haka ba? To sai ga Allah. Manzon Allah ya ce ganin Allah ya fi shiga aljanna jin daɗi. Ko ba ku yarda da wannan magana ba? Ka san wani bari yi shiru kawai. Wani ya ga wata ya ce wai, ya ce shi wannan, ya ce wala wani ko a gadon asibiti ke ko tiyata aka mar, wani ya ganta sai ya ji ya warke, in dai ta ce tana son su zai warke. To kaga me yanzu da ke son nuna ma, dan adam ne fa dan uwansa yake farin ciki da ganin sa, yana ga zai ko ya samu lafiya dalili shi, ko ba sha samun yan haukan soyayya ba, mutum ya je asibiti a ɗaura ruwa a yi mai bai farfado ba, a matsa mata ta zo gaishe shi a bata so, ya jikinka, eh ke ne kika zo lafiya sai a sallame shi kuma. Kan shi yashanci ba, haka kashe kanka iska. To me kake tunanin mutum ya ga Allah? Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Fiskokin Allah yake sun cika da ni'ima bulbul mala, sun ji da jaja yar aljanna, sun ji waye yar dan aljanna, sun sha madara aljanna, sun sha sun sha sun sha ki komi sun lafiya kalau. Ila rabbiha nadira, za su ga Allah, kuma har Allah ya kira su ya zauna ya tambaye su, me kuke so in ba ku? Sai lissafi ya dame. Alam tubayyid wujuhana, ya Allah ba mu ne baƙaƙe 'yan Afirka a na duniya ba, kamar da mu farare kal, ka dube mu kamar lu'ulu'u. Alam tunajjina minan nar, ya Allah ga wuta muna ganin masifan nan da rahamarka ka hore mana aikin aljanna, ga muna me za mu nema? Ga hurul ini, ga wuldanun mukalladuna, ga qusur burujun mushayyada, ga anhar tajri min tahtiha al anhar. Ya Allah me za mu nema? Babu. Sai Allah ya ce ba wanda za ku nema, to na yadda da ku ba zan sake fishi bara abada. Ba ka ji har labari ake a ce ai wane babansa ya ce ba yi da kyas da shi da ya zo mutuwa. Wannan labarin kana je na tsoron faɗansa? Babansa ba. Allah ya ce ba zai sake fishi da shi ba. Wannan abin girmansa ya kai girma fa jama'a. Na'am. Fa'iza la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, ba mai shiga fa in ba su ba. Fa'iza dakalu, idan suka shiga, ughliq, sai a rufe. Daman masu shi sun gama shiga. Falam yadkhul minhu ahadun, ba mai shiga. Wasu malamai sun ce akwai ƙofa ta masu sallan walaha. Sallan walaha ko? Ana ce sallan tsofi ko? Ya ce ina waɗanda suke sallan walaha, ya su miƙe. Wanda baya yi ba ciwa-ciwa a can. Ya ce haza babukum udkhuluhu bi rahmatillah, ga can ƙofar ku kuje ku shiga da rahmar Allah, saboda kuna sallan walaha. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito hadisi na 1896, Muslim hadisi na 1152, Nasa'i a juz'i na 4 hadisi na 169, Tirmidhi hadisi na 765. Wazada wa man dakalahu lam yadhma abada, duk wanda ya shiga ba sake ishirwa har abada. Wallahi malam, idan ana ba da labarin aljanna, labarin ma kansa yana da daɗi balle aljannar. Kuma da yardar Allah, kamar yadda kake ganin mun nan haka, idan ana ba da labarin lahira, wani lokacin in kai jim sai ga abin kamar mafarki, wani lokacin kuma zuciyar kan ta yam sai ga kamar anya zai yiwu, amma fa ka yadda ka san zai yiwu, ma'ana kamar ya kake ga abun, ya za a yi abun.
Wani lokaci kuma mutum ya ce zan gane kaina, za ka gane kanka. Wani lokacin mutum in ya je ya ga wani abu a waya ko a TV, ya ga waje ya kyafu, ya shiru, ya ce to ya aljanna take, sai tunaninsa ya ƙure ana. Sai tunanin mutum ya ƙure. To duk duniya ita gaba ɗayanta ma ƙazanta ne, la ta'jilu inda Allah janaha ba'uda. Duk duniyar nan bata kai fifiken sauri a wurin Allah ba. To lahira babban wuri kenan. Watan shine hikimar ɓoyewa. Wallahi da an nuna wa mutane aljanna ba mai shiga wuta, ga wanda zai shiga. Da an nuna wa mutane aljanna ba mai shiga wuta. Na ga kwada ku an nuna wa mutane wuta kiri da kiri, nan ma da ba ta da fasinja. Amma sai rahamar Allah ce ya ɓoye mutuwa, ya ɓoye wuta, ya ɓoye aljanna, amma sai aka ba da samfuri. Mutuwa dai ko babanka ko ɗan uwanka ko matarka ko na kusa da ku ko ɗan garinku ko akuyarka ko kazarka ko waye da ya mutu, ba samfur ba ne? Ma'ana sauran waye? Sauran wanda ya gani. To wuta kuma sai manzo Allah ya ba da misali, ya ce wannan wutan ku na duniya ɗaya ne cikin yanki 70 na wutan lahira. Mutum ya je ya duba yadda ake biredi na gargajiya ya gani, wani wanda ake gina a sawa ina abin ɗin, ya gaya bala'in wuta yake, ba masifa ba ne? To aljanna kuma ka je ka samu wani wanda Allah ya hore masa ya kyafa falo ɗaya rak, kar ka ja wani dogon abu nan, falo kawai. Wani falon in aka je aka sa ka, mai gidan ya shiga gida, in aka ce ka fita sai dai in gobara ta kama ka mutu a wajen, amma baka gane ina hanya take. Ka dibirbirce sai an nuna ma gabar. Akwai ba kawai da wuce ka, kaga babu. Idan da ana kiɗimewa aljanna, wani in ya haukace sai dai sakatir ɗin gidan aljanna. To wa anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصيام جنة وحصن حصين من النار. Manzon Allah ya ce shi azumi garkuwa ne, katanga ce mai tsaro daga shiga wuta, ma'ana tana katange mutum daga shiga wuta idan mutum yana azumi. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito, hadisi na 202 a juz'insa na biyu. Wa qala al-Haythami fi Majma'i Zawaid a juz'i na 3, hadisi na 180. Kuma Imamu Ahmad ya rawaito, yace wa isnaduhu hasan, wa rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, shi kuma hadisi na 3571. Wa an Usman bin Abi al-As radiyallahu anhu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu الصيام جنة من النار كجنة أحدكم من القتال وصيام حسن 3 أيام من كل شهر. Usman Abil As ibn Abil As yace naji da kunne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa azumi garkuwa ne, kaman garkuwar ɗayanku a wurin yaƙi. Ana garkuwa wani abu ne da yake za ku gan shi irin yaƙi na daɗi nan da ake sara na gaba da gaba, za gan shi mutum yana riƙe shi, an kawo sai ya sa, sai a sari abun ba zai samu jikin shi ba. Ko kuma in ka ɗauka irin riga da suke sa na silke wanda za a sari jikinka ko a harbi arsasi bai shafi mutum ba, duk wannan ana ce masa garkuwa. To haka kamar yadda wannan abun ke kare mayaƙi daga makami, haka kuma azumi ke kare mai yinsa daga wuta. Azumi abu ne mai kyau, ma'ana azumi kwana 3 a wata. Kenan an so mutum duk wata ya azumin kwana 3. In mutum ya yi ayyamul bid ya yi 13, 14, 15. In yi ba nan ba ma ya yi, mana yana iya yin ko a farkon 10 na farko ya na guda ɗaya, 10 na biyu, 10 na uku. Mana in mutum yi wal asharatu bi wal hasanatu bi ashri amsalha, mutum yayi guda ɗaya sai Allah ya bashi 10. Kaga wannan duk falala ne na Allah. Wannan hadisin Ibn Khuzaima, hadisi na 1891. Sannan Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi na 22 a cikin juz'i na 4. Imamun Nasa'i shi ma hadisi na 167 a cikin juz'i na 4. Ibn Majah Hadisi na 1639, duna siyamu thalathati ayyamin, ma'ana shi bai kawo wannan karin wannan riwayar ba kenan. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي رب، منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال: فيشفعان. عبد الله بن عمرو، Allah ya ƙara musu yadda shi da babansa, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: as-siyamu wal qur'anu, da azumi da alqur'ani, yashfa'ani lil abdi yawmal qiyama, suna zuwa su yi ceton bawa ranar kiyama. Duk wanda ya riƙe alqur'ani sai qur'ani ya zo ya cece shi, wanda ya riƙe azumi sai azumi ya zo ya cece shi. Yaqulu siyam, sai azumi ya zo gaban Allah. In kace ya yake, ba ce ba taɓa ganin sa ba. Ay rabb, ya ce ya Ubangiji na, mana'atuhu ta'ama, ni na hana shi cin abinci, wa shahawa, da sha'awar rai. Kuma mu ce na azumi yana cin abinci, in ya ci azumi, in ya ci abinci ina azumi? To mutum duk wanda kaga yana azumi yana da buƙatar shan ruwa ya haƙura, yana da buƙatar cin abinci ya haƙura. To wa ya hana shi yin azumi? Sha'awa yana da shi ya haƙura. To fashaffi'ni fihi, Allah ka bani cetonsa. Wa yaqulu alquran, sai qur'ani kuma ya ce mana'atuhu an-nawma bil-layli, ya Allah ni na tarke shi na hana shi kwana da daddare. Ga sunan tambaye su. Aha, kwana a maljau, kwana masallaci, ka san yadda sauran masallaci kuma yake, ba sai an gaya ma ba. In baka san labarin ba, ka zo ka kwana yau, ba maganin sauro, gobe mun haɗu sai ka bar labarin. Sauron da yake cikin gida ba yana ɗan samun na taɓawa ba, ma na masallaci ka zo kwana. Ha, tambayi waɗannan, ga su Malam Usman, ga su Malam Abdulbasir, ga su Malam Abdulrashid, ga sunan da yawa wayanda suke sun yi haddan Alkur'ani sun haddace. Tambaye su waye isa ya ce duk haddan nan a gidansu yake kwana yake. Wancan masallacin bai can kwana bacci, wani lokacin a ce sha Nescafe, sha waye, ba duk da haka ake ba. Sha Nescafe, sha waye, a samo Lipton guda biyu ko uku a sa a gauri ya yi ɗaci-ɗaci, ido ya bushe, a ce waye, duk mutum yana wani lokaci a ce a da ko ruwa ka zauna sai ka sa kafofinka a cikin ruwa ba za ka yi bacci ba. Duk da haka ake haddana, kuma ka gama hadda da safe ka neme ta ka rasa. Wannan an yafi a irga. Mafi rinjayen waɗanda suka yi hadda, mutum sai ya yi niyan bari. Wata ran kawai yana zaune a gida sai ya ce ni kam idan ba haddace Qur'ani ba zan shiga aljanna ba ne, wala zan haƙura ni kam, rabo ne Allah bai kaddara ba. Sai kuma kaga ya sake dawa kuma iya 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 yi da hakan kuma ikon Allah sai Allah ya taimake su. Amma wallahi in za ka yi tambaya, tambaya wanda haddace Qur'ani ya ya kaya, ya ya kaya, wuya wuya woji wallahi. An gane ko? Sai ka rungumo, ka yi 10, ka bata ko ka tafi 20, ka dawo 10, sai ka ga ciyawa ta tsiro a gon. Noma za ka yi ko za ka ci gaba da shuka can? Ka dawo kana noman nan, waccan shukan kuma tsuntsaye su tone. Wahala. To shi sa wannan wahalan sai ƙur'anin ya zai ceci mutum. Iza ga yaro sai ya gudu a cakwamo shi ya dawo, yayi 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 yayi. Kuma ga wani ikon Allah, malamin sai Allah yana sa musu kwarjini, sai mutum ya je ya haddasa ta yi kyau shi kaɗai a ɗaki. Wani abokinsa ma ya ce karɓa mun, sai ya karɓa masa. Idan zai zauna a gaban malami suka yi arba, sai ya tafi masa da rabin hadda daga kallonsa kawai fa, rabin hadda ta tafi.
In yayi ta'awizi ya sake ɗiban 20% a ciki, sai ya ga hadda na gagara. Kwanan nan wata yarinya budurwa ce fa, ta gama FCE fa, to an kusa aurenta, kuma babanta ya ce ta dage ta karisa hadda, kaza kaza, ana kaza kaza kaza. To mu kuma gama ka'idar mu, in mutum ya zo ya bata hadda, to ba wucewa, ka tsaya kenan. Ta yi ta yi hadda ta a gyara mata, a yi haƙuri a aka ce ka'ida kenan. A'a, ni ban taɓa ganin mutum ya tafi kaman sandar rake, kaman damin rake ya faɗi ba. Iye Allah, faɗuwa sai su ma kawai. In ce ai da na san za ta suma, da na bata ta ƙarisa karatun kawai. Ta farfado kuma ta da ta dora. Ai kaga shiga zuciya ne abu, shiga zuciya ne. Wallahi gemunan da suka yi kuka akan hadda, Allah ya san iyakacin su. Share share kaga hawa yana zuba a idon mutum, ya fi a irga. Na sha gaya muku bayan Allah da ya yi hadda ta zube, ya kara ta zube, ya kara ta zube, ya ajiye Qur'ani, ya daga hannu, ya kama roƙon Allah, ya ce ya Allah, ina haɗa ka da girman Allah, ka taimake ni na yi hadda. Allah ma yake haɗawa da girman Allah ya taimake shi ya hadda. Hadda fataki. An fahimta ku? To kaga wannan ai duk wahala ne. Yanzu ɗauko gara da ka gani. Gardi baya kaza baya kaza, karatu da rana, karatu da dare, waye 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 waye, kuma wallahi wani sai shekaru hadda ta gagara. Yayi yayi. Wani kuma Allah ya ga dama ya sauƙaƙe masa cikin lokaci kaɗan sai yayi. Lokaci kaɗan in Allah ya sauƙaƙe masa sai yayi. To amma kowa inda zai dage yi kuma zai iya yi. Ma'ana kada mutum ya zama baya yi, ba dole sai ka haddace duka ba. Duk wanda yake aiki da Qur'ani yake karanta iya abin da to yana cikin ahlul Qur'an, ba sai mahaddaci duka ba. A gane ko? Yanzu a sati ɗaya mutum zai haddace aya guda fa. Amma ya tasa'alun, sati guda a bani ita. Yanzu tafsirai da muke shekara na muna tafsiri. Masallacin Malam Ruwan mun fara tafsiri kusan tun 1998. Mahallahadin ta wucin nan mun yi. Haka shekaran da na gama firamare kenan. To yanzu mun yi sama da izu 40. To inda aya ɗaya biyun da ake mutum ya ce to kafin sati zan haddace, da yanzu yana da wata haddan izu 40. Dan an sauka ya gama tafsiri, ya gama haddan Qur'ani kenan. Ko ba haka ba jama'a? Ba hikima ba ce? Allah ya ganar da mu jama'a. Fa shafi'ni fihi, Allah ka bani cetonsa saboda ya sha wuya. Qala fa yashfa'ani, sai su cece shi. Ma'ana sai su yi ceto, Qur'ani sai yi ceto, azumi ma shi ma sai zai yi ceto. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito, hadisi na 174, juz'i na 2. Wa qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid, hadisi na 1000 a hadisi na 181 a juz'i na 3. Wa rawahu Ahmad wa Tabarani fil Kabir, wa rijalu Tabarani rijalu sahih. Wa dhakarahu aidan, ya ambata kuma, wa qala wa rawahu Ahmad wa isnaduhu hasan ala da'afin fi Ibn Lahi'a wa qad wuthiqa. Ma'ana shi Ibnu Lahi'a din na a wajen malamin hadisi da mun sun da'afa shi, amma sai ya ce wa qad wuthiqa, mana kenan an wassaka shi. Idan malamai aka ce an wassaka shi ne an samu an abu na ɗin mutum. Duk da wasu malamai sukan kawo maganganu su ce shi yana cikin waɗanda ake karɓan hadisinsu a wani lokaci, a wani lokaci ba a karɓa. Ma'ana akwai malamin da ake karɓan hadisinsa lokacin da yake gari kaza, amma in ba gari kaza bane ba a karɓa. An gane? Akwai wanda ake karɓan hadisinsa lokacin shekarunsa daga kaza yin ƙasa, Amma lokacin da ya wuce kaza ya samu jirkita, ba a karɓa. Akwai malamin da da ana karɓan hadisinsa, amma shi duk iliminsa a littattafai ne. Wata rana ya ɗauko littattafansa, ana tafiya akan jaki, iska ta taso ta wargaza littattafansa, ya harhaɗa, sai aka samu babin hajji, a babin sallah, babin rabon gado, a babin alwala. Daga nan aka ce to wannan an faka shi na abin da muka samu na baya, Allah ya saka da alheri. An gane? Kina akwai waɗanda su akwai in riwayar kaza ne za a karɓa, in riwayar kaza ne ba za a karɓa ba. An gane ko? Kamar yadda mu ma mutane ai muna ana canzawa ko? Aka ji a wani mu lokacin da yake wurin mu iya abin da muka sani mutumin kirki ne, da shi can kuma ya koma yana cikin yan wiwi yanzu kuma. Kaga lokacin da yake mutumin kirki in ya muku limanci yayi menene sallan ku ina ruwan ba lafiya kalau ba. Yanzu kuma da ya zama cikin can kwa yadda, kaga da daban kenan, yanzu daban. To ko kuma da niga ne ya zo ana masallaci ma lekuwa yake danna wa liman ashar, yanzu kuma ya zama mutumin kirki har ya zama Alaramma yana jan baki. In ya ja ku sallah nan kuma me illa? Ba ta canza ba ne? To amma mu fatan muke layi ɗaya daga sama har ƙasa har gidan aljanna. Allah ya tabbatar mana da wannan. Mu je ko mu tsaya? To za mu wannan hadisi kuma wa qala sahihun ala sharti Muslim. Insha Allah za mu yi matsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Na'am. Ta in ka ji shiru shiru ne ko? To na'am, bismillah malam. To ko biyu ne kaɗai kuka yi magana, ko biyu kaɗai kuma? Na'am. Eh. Akwai mana. Ita kiran sallah ana yin bibbiyu ne, kuma ana yi da tarji'i, ana yi ba tarji'i. Kuma ita ana so a yi ta ba da sauri ba, amma ita iƙama ita kuma da sauri-sauri ake yi. Ya gane? Kada mutum ya zo ya kiran sallah Allahu akbar Allahu akbar, sannan ya zo ya iƙama ma haka. Ai ce iƙama Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ita da sauri-sauri ake. Haka manzon Allah ya ce. An gane ko? Kada wani ya zo iƙama Allah yana abunan zai yi tangimi. To kaga wannan kuma wani abu ne daban. Hal aka ji wani kwada kwamati salatu kwada kwa wa kwada kwama, dan Allah na ka samu kwada kwama. Haka babu wannan, babu kwada kwama gaba ɗaya ma tukunna. Yawwa, wannan shine. Na'am, wa alaikum salam.
Akan kiran sallah ɗin
To shi ma
wani lokacin akan samu kamar wannan na Bluetooth. Wajen kiran sallah da ake Allahu Akbar, Allahu Akbar, wannan ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sannan su can kuma aka yi Allahu Akbar, Allahu Akbar ana ta ƙasa ƙasa ya. Gaskiya mutane da dama ba kowa ne san bambanci. Ko da ɗazu ana kiran sallah bayan zuwan ka, akwai wanda yake maganan cewa kamar abun anya an ce Allahu Akbar, Allahu Akbar ɗaya kenan aka nuna. Sai na ce ya haƙuri muka zo a ɗauka za a yi tambaya an sa ko yana waje zai ji.
Abinda malamin yake magana ɗazu, an yi magana an kira sallah, wasu suna cewa Allahu akbar Allahu akbar, sai kenan ce Allahu akbar Allahu akbar, ma'ana kenan da wanda suke zarcewa da wanda suke tsayawa kenan. Dama shi sana ce kiran sallah ya zo da tarji'i da kuma ba tarji'i. Daman kiran sallah a mafarki aka same shi. Ya za a yi muna sanar da juna lokacin sallah? Aka yi mitin, wasu suka ce ana kada ƙararrawa, aka ce a Kirista kenan. Suka ce a kunna wuta, aka ce majusawa kenan. Zama bai kaya ba. Je dai aka tafi, sai Allah ya sanar da wani kiran sallah a cikin mafarki. Wani ya zo ya ce in koya ma, ce koya mu. Sai ya koya masa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, har zuwa ƙarshe.
Sai sake koya masa Allahu akbar, Allahu akbar. Ka gane ko? Sai koya masa wannan Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Shine tarji'i kenan. Wancan kuma ba tarji'i. To amma masaban Malikiya sai suka fi ɗaukan wannan, amma duk da an riwaito daga Malik wancan din ma fa, amma sun masaban Malikiya ta fi ɗaukan wannan, amma an riwaito daga Malik wancan din ma. Ina fata ka gane. Da haka in mutum zai zarce to Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, in zai zarce kenan. In ko ba zarcewa zai ba, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya dawo ya tarji'i kenan. Ina fatan jama'a mun gane abin da ake nufi. Yawwa, Allah ya ganar da mu. Kada mutum zai zarce kawai doka ɗaya ya wuce. A'a, to banda haka. Na'am. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka, wannan ɗaya daga cikinmu da ya rasa yar sannan, Allah ka sa mai ceto ce. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka, Allah ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zaman lafiya. Tsadar rayuwa da ta yawa, Allah ka kwaranye mana. Rashin tsaro, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa abokanmu da zuri'armu albarka. Ya Allah, yanda muke haɗuwa da juna nan, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna ka fitar rahmarka. Ubangiji ta'ala, kowa yana da hanyar nema a nan, Allah ka buɗa masa, ka sanya albarka. Manoma, Allah ka sanya wa nomansu albarka. Ya Allah maɗaukacin sarki, muna roƙonka ka taimake mu duniya da lahira. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.